Da Your Excellency, a ga shi Allah ya kaddarta mun ga wannan rana ta Arafa, ranar 9 ga watan Zulhijja. Mahajjatan jihar Sokoto da suka kwana a Mina an kawo su Arafa, kuma suna nan suna tsayo Arafa. Ya zaka bayyana yadda al'amarin ya kasance a ƙarƙashin jagorancinka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Sai mu ƙara wa Allah godiya wanda yake cikin iko ne da iyawa ta yi Allah ya gwada mana yau ranar Asabar 9 ga watan Zulhijja, muna a sansanin Arfa da aikin hajjin bana. Kamar yadda ka faɗi kuma mu shaidu ne, kun zagaya kun ga irin shirye-shirye da tanade-tanade da gwamnatin jihar Sokoto ƙarƙashin jagorancin mai girma gwamna Right Honorable Aminu Waziri Tambuwal CFR Matawallen Sokoto, wanda yake gaskiya sai mu ƙara Allah godiya. Kusan shekarun nan da suka gabata ba taɓa samun tsari da cikakken shirye-shirye da ake ba kamar irin na bana. Yadda kuka gani, tun daga tahowa gida mai tsarki har zuwa zaman Madina, aka iso Makka, aka yi tun na jiya, kuma yau ga Arafat. Insha Allah shirye-shiryen da ake ciki da kuma waɗanda aka yi a Makka ta su.
Your Excellency, a matsayinka na jagoran mahajjatan Sokoto, akwai abubuwan da ka iya ɗaukar mataki kan su, akwai kuma waɗanda sai ka haɗa da ainihin haɗin kan hukumomin Saudiya, kamar tsarin yadda ake zuwa jifa da kuma yadda alhazai za su kai harami domin gudanar da tawafi. Ko a wannan shekarar akwai wani bayani da kuka sama wanda kuke ƙoƙarin gudanar da aiki kansa?
Gaskiya ne, a jiya kwamitin da muka kafa na harkar Jamrat ya kawo mana tsare-tsare da gwamnatin jihar Saudiya ta fito da shi, wanda tun ana Mina mun yi sanarwa, an sanar da mutane cewa a yau da ƙarfe 12 har zuwa ƙarfe 3 na da ƙarfe 3 na dare har 10 na safen gobe, an ba mu dama mutanen mu za su zuwa jifa. Sannan kuma kwana na biyu da na uku, jiwon ta biyu da ta uku, ita ma duk an haɗa tsare-tsare da ya kamata, kuma gwargwado an sanar da al'umma wannan. Kayan mu shigo mun kawo kwamiti kusan guda 12 wanda suka kula da abubuwa daban-daban, tun daga na hadaya, taraddadiya, publicity da sauran duk kwamitoci, da kuma kowane kwamiti yana kan aiki.
Na'am. Dawowa kan batun saƙonni, a matsayinka na jagoran aikin hajji wannan shekara, wani sako kake da shi a mahajjata da kake tare da sunan da kuma yan wasu da aka baro a can Najeriya?
To, sako na ga mahajjata shine mu ƙara jin tsoron Allah, mu tsaya mu dage mu yi abin da ya kawo mana aikin hajji, kuma mu wa ƙasar mu addu'a ta Najeriya, waɗannan matsaloli da ibtila'i da muke samu, Allah shi mana maganin su, da ta kanta jihar mu ta Sokoto baki ɗaya. Wa shugabannin mu addu'a, Allah shi ba su dabarar da za ta amfane su, ta amfane mu duka. Allah ya sa wannan mulki ya zama sanadin alheri. Su kuma 'yan uwanmu da ke gida, muna musu fata ta alheri, kuma muna nan muna musu addu'a, su ma muna roƙon su su muna addu'a. Allah shi dawo muna, Allah shi dawo mu cikin su lafiya, kuma Allah shi ba mu lafiya da zama lafiya. Allah ya sa a hajji karɓaɓɓe. Assalamu alaikum.
Ana cikin Arfa, hadari ya taso.